Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Inda yau za mu fara kawo muku littafin Zaman Gidanmu Mai Cike da Ƙunci, wallafar Jamila Umar. Da fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan littafi, aka san haka kuma Allah ya kare mu. Kuma da fatan za ku biyo mu kamar da kuka saba tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan littafi domin jin irin faɗakarwar da ke cikinsa. Marubuciyar ta fara labarin ne kamar haka. Misalin ƙarfe 2:30 na daren ranar Litinin, a cikin anguwar Gida 60, sautin ƙarar alam ɗin da ta saita ne a cikin wayarta wanda ke tashinta duk dare, shi ne ya fara bugawa a jikin wayar da ke kan wata ƙaramar durowa da ke gefen katifarta. Cikin nutsuwa ta farka tare da miƙa, sannan ta zuro ƙafafunta waje. Wayar ta fara ɗauka ta kashe alam ɗin, sannan ta yi amfani da wayar wajen haska ɗakin sakamakon ko'ina ya ɗau duhu. NEPA sun ɗauke wuta tun kafin ta kwanta. Jan ɗin kuma tana tunanin mai ne ya ƙare ya kashe kansa. Da hasken fitilar wayarta ta yi amfani ta haska har ta danganta da toilet ɗin da ke ɗakin. Tsarki ta fara yi, sannan ta ɗauro alwala ta fito, tana tsane ruwan fuskarta da hannunta. Kai tsaye durowar da ke manna a katifarta ta nufa, inda ta ɗauki dardumarta ta shimfiɗa ta a gabas. Hijabinta shi ma da yake ninke a wajen ta ɗauka ta saka, wanda ya kai mata har ƙasa. Daga gani ta ajiye shi ne domin ibadarta. Wayar hannunta ta ajiye a gefenta. Gabas ta kalla, sannan ta daidaita natsuwarta ta tada sallah. Sai da ta yi raka'a 10, sai kuma ta yi shafa'i da wuturi raka'a uku, sannan ta sallame. Cikin nutsuwa ta kalmashe kafarta, ta sanya yatsunta a hannu tana ƙirga da shi. Ba a ganin fuskarta saboda ɗakin yana da ɗan duhu, sai dai ana iya ganin inuwarta. Cikin haka ne ta ɗaga hannayenta sama tana kwararo wa Allah kirari. Ya Allah, don girmanka da isarka, don mulkinka. Ya Allah, don ƙudurarka, ya mahaliccin sammai da ƙasai. Kai ne kake umartar abu ya faru kuma ya faru nan take. Ya Allah, kai ne gatan kowane bawa. Kai ka umarci kifi da ya haɗiye Annabi Yunus. Kai ka umarci wuta da ta zama salama ga Annabi Ibrahim. Kai ne shugaban halittun duniya. Kai ne ubangijin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kai mai sunaye guda 99, na yi tawassali da su. Ya Allah, na sani kana sane da ni, baka manta da ni ba. Kai ne kake ba wanda ka so arziki ko wani ƙawar duniya, ka kuma hana wanda ka so ba don baka son sa ba, sai don ka jarraba imaninsa. Kai ne kake aurar da wanda ka so, ka hana wanda ka so, ko azarta wanda ka so, ka hana wanda ka so. Ya Allah, na karɓi kaddara ta hannu bibbiyu. Allah, ina roƙonka ka sanya jinkiri na ya zama alkhairi. Allah, ka bani miji na gari wanda zai so ni tsakani da Allah, wanda zai ji kaina ya mutunta ni da ni da iyayena baki ɗaya. Haka take ta faɗa, kuka na cin ƙarfinta. Ta kifa fuskarta da duka hannayenta tana sakin shashshekar kuka mai cin rai. Sai da ta yi ya ishe ta, sannan ta ɗago fuskarta bayan ta share hawayenta. Wayarta ta ɗauka ta duba, ta ga ƙarfe 5 saura na asuba. Da hanzari ta miƙe ta cire hijabin jikinta, ta ninke shi tare da sallayar, ta mai da su inda ta ɗauko su, tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Sai ga NEPA sun dawo da wuta. Ajiyar zuciya ta sauke, sai a lokacin na ɗago ina kallon 'yar matashiyar budurwa ce wacce aƙalla za ta kai shekaru 26 a duniya. Fara ce doguwa mai ɗauke da dogon hanci, tana da faɗin fuska, amma ba sosai ba. Bakinta ya kasance yana da faɗi kaɗan, daga gefe-gefe kuma ya tsuke kansa. A kallon farko idan ka yi mata za ka fahimci tana da dirin mata, don ƙirjinta ya bayyana a cikin kayan baccin da ke jikinta, riga da wando. Kanta na sanye cikin wata hula mai raga-raga kamar ta sakar zare, wanda har ana iya hango kitson kalaban da ta haɗe su waje ɗaya ta ɗaure su da roba. Yanayin yadda kan nata yayi ne zai sa ka fahimci tana da yalwar sumar gashin kai. Asma'u Ladan Sharif kenan. Tana cikin jerin 'ya'ya na uku a cikin jerin 'ya'yansa 10 da Allah ya bashi. Ma'aikaciyar asibiti ce. Cikin hanzari ta koma cikin ƙaramin banɗakin da ke cikin ɗakin, ta jona kettle ɗinta bayan ta cika shi da ruwa. Cikin ɗaki ta dawo ta buɗe wani ƙaramin wardrobe ɗinta mai ƙofa guda biyu, ta ɗauki wani hijabi fari mai kwalliyar leshi daga ƙasa, ta sanya shi saman kayan barcinta. Ba tare da ta tsaya komai ba ta isa ƙofar ɗakinta, ta zare sakata bayan ta zara wani takalminta mai soso amma yana da ɗan tudu kaɗan. Ko da ta fito tsakar gidan nasu yana da duhu, ta saka hannu ta kunna makunnin wuta, sai ga haske ya gauraye wajen. Bin katon tsakar gidan nake da kallo wanda ya je yin talok a ko'ina.
Daga ɓangaren inda jerin ɗakin ta yake, wasu ƙofofi ne guda uku wanda ke jere da juna. Na farko ɗakin uwar gida ne, wato Umma, sai na biyu ɗakin mai bi mata, wato Mama. Sai na uku ɗakin ta ƙarshe ce wacce suke kira da Anta Amarya. Dukkaninsu kowace tana da makeken falo da kuma two bedrooms a ciki, bayan kowanne na ɗauke da banɗaki. Sai daga gabas kuma wani sashe ne mai girma wanda a nan ne sashen Abba. Sai daga nesa yamma can shi ma wani ɗaki ne wanda a nan ne ɗakin Hajiya Iya, wato kakarsu yake. Daga can nesa kuma wani ƙaton kicin ne wanda kusa da shi ɗakin masu aikinsu ne, sai kuma wani ɗan corridor wanda zai sada ka da sashen rijiya. Daga baya kuma ban ɗakinsu ne da ke waje. Idan kuma ka miƙe za ka fita ne harabar gidan inda yake ƙawace da fulawoyi masu ban sha'awa. Gefe guda parking space ne inda ake adana motoci. Sai daga can ƙofar wajen ƙaramin ɗakin mai gadi ne da kuma ƙaton gate ɗin da ya yi wa gidansa katanga. Kallon farko idan ka yi wa gidan nasu sai ka raina shi ka ce bai da girma, sai ka shiga cikin gidan za ka san gidan yana da girma sosai. Kai tsaye kicin ta nufa, akan windon wajen ta ciro makulli ta buɗe ƙofar kicin ɗin. Sannan ta kunna wutar kicin ɗin wanda ya taimaka mata wajen bayyana hasken wajen. Kicin ɗin yana da girma mai ɗauke da ciki da falo, wanda alamun cikin wajen ajiye kayan abinci ne, shi kuma wajen inda ake girki ne domin ga gas nan a jere da kuma jerin abubuwan amfani. Ba tare da ɓata lokaci ba ta kunna babban gas ɗinsu, ta aza tukunya a sama, citta ta ɗauko ta daka a cikin wani ƙaramin turmi ta watsa a tukunyar farko. Sannan ta saka ƙafa ta buɗe wata durowa, doya na ga ta jawo da dankalin Turawa, ta zube su a nan tsakar kicin ɗin. Wata 'yar kujera ta hau, sannan tsawonta ya kai saman inda wasu jerin durowoyi suke. Nan ta buɗe ta ɗauko wasu robobi da wuƙa ta sako, ta tara a jikin famfon da ke sink ɗin kicin ɗin. Motsin shigowa ta ji, hakan ya sa ta yi saurin waigowa. Ganin dattijuwar mai aikin su Baba Lami ya sa ta saki ajiyar zuciya. Tana faɗin, "Ina kwana, Baba Lami?" Wacce aka kira da Baba Lami ɗin ta amsa tana ƙarasowa kicin ɗin. Tana faɗin, "Lafiya lau, Asma'ul Husna mai tagwayen suna. Sarkin tsoro, yanzu sai ki ce na baki tsoro ko?" Ta faɗa a cike da tsokana. Dan murmushi ta yi sanan ta ce, "Eh mana, Allah baki ji yadda gabana ya faɗi ba. Na zata shegen ɓeran nan ne da ke shigo mana tarariya." Dariya Baba Lami ta saki sannan ta ce, "Wai na gatsiya, wai Ma'u da tsoron ɓera. Anya ke akwai abin da ba kya tsoro kuwa? A haka dai ga ki kamar jaruma. Kullum fa ke ke tashin mu da asuba da aikinki wanda ba kya gajiya." Murmushi ta saki sannan ta fara fere doyar ta ce, "Kai baba, wallahi dan na san akwai mutane ne, da ba kowa yaushe zan fito, wallahi tsoro nake ji." Ta faɗa a shagwabe. Kusa da ita Baba Lami ta ƙarasa sannan ta ce, "Na sani, aike sarkin tsoro ce. Ko farar kura ya shafa miki lafiya. Kin ga ba ni wukar na ci gaba da ferayar doyar. Maza je ki shirya, yau ba kina da zuwa asibiti ba?" Hana ta wukar ta yi tana faɗin, "Zan je mana. Ki bar shi zan ƙarasa. Kin ga fa ko sallah ba a yi ba. Kiran sallar farko kaɗai aka yi, ai ina da sauran lokaci." Ganin ta hana ta yasa ta ƙyale ta, sai ta buɗe durowar ƙasa ta ɗauko wata wukar ta ja kujera ta zauna suna ferayewar tare suna hirarsu. A haka sauran masu aikin suka fito suka same su. Dama su uku ne, Baba Lami, Hassatu da kuma Zulai, wanda su ba tsofaffi ba ne kamar Baba Lami. Su ne suka yi mata ca har sai da suka karɓi wukar hannunta. Ita ma tana shirin tashi ne domin ta ji an fara kiran sallah na biyu. Fitowa ta yi daga kicin ɗin ta bar su suna hada-hadar fara suyan doya da dankali. Domin duk ranar duniya mutanen gidan suna da list ɗin abubuwan da za a yi breakfast da shi, da kuma wanda za a yi lunch, da kuma wanda za a yi dinner. Wannan duk tsarin Umma ne. Ɗakinta ta koma ta faɗa cikin toilet ɗinta. Hutawa ta yi, sannan ta je ta juye ruwan da ta sanya a cikin kettle ɗin ta yi wanka. Bata fito ba sai da ta ɗauro alwala. Ko da ta fito har wasu masallatai sun tada sallah. Saboda sauran kada lokacin sallah ya wuce ta, komai bata shafa ba ta zura doguwar rigar ta baka tana ƙoƙarin shimfiɗa sallaya ne ta ji fitowar abban su. Yana bugawa Anti Amarya ƙofa ita da Mama, yana kiran su Walid akan su fito su tafi masallaci. Rakatain alfajir ta fara yi sannan ta yi sallar asuba. Sai da ta zauna ta gabatar da azkar ɗin safe wanda ya riga ya zame mata jiki. Lokacin da ta gama ƙarfe 7 ne saura. Da hanzari ta miƙe ta kwaɓe hijabin jikinta. Sai da ta shafa man shafawarta sannan ta cire rigar jikinta. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauko gogaggun fararen kayan da ta saka. Riga da wando ne wanda rigar ta kawo mata gwiwa. Kalaban da ke kanta ta fara tattara ta waje ɗaya ta saka band ta haɗe ta waje guda. Farin ɗan kwalinta ta ɗaura sannan ta zira wani ƙaramin farin hijab ɗinta. Wajen ma'adanin takalmanta ta nufa ta ciro wani takalmi baki mai kwalliya a sama tana goge shi da wani kyalle. Ta ɗauko kenan ta zira ta ji sallamar Hassatu. Amsa mata ta yi tana ci gaba da abin da take yi don ba ta son ta makara ko kaɗan.
Hassatu ta shigo ɗauke da wani ƙaramin faranti mai ɗauke da wani ƙaramin filas da kula wanda soyayyen dankali da ƙwai ne a ciki, sai kofuna guda biyu. Sauran tashi ta yi ta karɓe ta tana faɗin, "Sannu Hassatu, da kin bar shi ma ai da na zo kicin ɗin na ci kafin na wuce." Hassatu na dariya tana faɗin, "Baba Lami ce ta matsa a kawo miki, ai ba ta son kina karin nan naki a tsaye ne." Yar dariya Asma'u ta yi tana saka takalminta take faɗin, "Allah sarki Baba Lami, to na gode Hassatu." Ita ma murmushi ta yi mata sannan ta fice tana faɗin, "A fito lafiya." A ɗakin ma a tsaye ta sha ruwan ti ɗin, ƙwan ma kaɗan ta ci don tana son soyayyen ƙwai sosai. Ko da ta duba ƙaramin agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta sai ta ga ƙarfe 7:20. Da sauri ta zari wani blue ɗin hijab ɗinta ta fito da shi ta zira a saman uniform ɗinta wanda ya kai mata har gwiwa. Ƙaramar bakar jakarta ta baya ta ɗauka wanda 'yan matan yanzu ke yayi. Ta rataya ta sannan ta sori wayarta ta tura aljihun wandonta. Ta ɗauki tiran kayan karyawar tata ta fito da hanzari saboda ta makara. Kicin ta shiga ta miƙa wa Hassatu tana faɗin, "Bari na leƙa na gaida su Abba, yau na makara." Bata jira cewar su ba ta faɗa ɗakin abbanta inda ta ji hayaniyar su Walid. Yana kan kujera a cikin ƙayataccen falonsa, gefensa kuma uwar gidansa ce Umma ta hakimce, sai su Walid da ke tsalle-tsalle a tsakar ɗakin. Daga can gefe ta tsuguna tana faɗin, "Ina kwana Abba, ina kwana Ummi." Abba ne ya amsa cikin sakin fuska, yayin da Umma ta amsa cikin wani yanayi fuskar ta babu annuri. Tashi Asma'u ta yi tana faɗin, "Zan tafi wajen aiki Abba, sai yamma zan dawo." Gyaɗa kai yayi kafin yayi magana Umma ta riga shi, ta taɓe baki tana faɗin, "Aikin kenan, yawon zuwa asibiti da sunan aiki. Ana bigewa da gantali. Wallahi Abban Walid, kai ne ma ka tsaya wai dole sai ta kawo maka wanda take so. Ai kowaye ka samu kawai ka haɗa ta da shi. Da dai wannan yawon ta zubar ɗan da take yi a garin nan ana yi da kai." Ta faɗa tana harara Asma'u, wacce ta sunkuyar da kai ƙasa, hawaye sun cika mata ido. Amma inda sabo ai ya ci a ce ta saba da maganganun da Umma ke jefanta da shi a kullum. Abba dai bai tanka mata ba, illa ɗagawa Asma'u hannu da yayi yana faɗin, "Sai kin dawo, yau a bi ni bashin kuɗin mota, sai kin dawo zan baki, domin yau ban kwana da kuɗi ba Ma'u." Tana jin haka ta yi saurin cewa, "Babu komai Abba, ina da kuɗi a tare da ni. Allah ya ƙara maka girma da tsawon kwana." Da amin ya amsa, sannan ta fice da sauri tana jin lokacin da Umma na raka ta da wani uban dogon tsaki. Ɗakin Hajiya Iya ta shiga inda ta same ta zaune baje a kan kafet tana karyawa. Gefe ɗaya kuma cinyar kaza ne a hannunta tana yaga tana korawa da ruwan shayin da ke hannunta. Hajiya Iya kenan, tsohuwa mai ran ƙarfi. Abba na bala'in santa da je da ita. Bata wani tsufa ba saboda tana samun jin daɗi. Dan a ka'idar karanta ma da safe ba ta karyawa sai da kaza. Komai nata classic ne kamar wata 'yar boko. Nan kuwa ko ƙofar aji bata taɓa zuwa ba. Daga gefenta ta tsugunna tana faɗin, "Ina kwana Iya?" Banza da ita ta yi har ma ta cire rai da za ta amsa, tana shirin miƙewa sai ta ji ta ce, "Lafiya." Daga haka ta mai da kanta ta ci gaba da karyawarta. Asma'u bata damu ba, illa ɗan murmusawa da ta yi tana shirin fita, Iya ta ɗago tana faɗin, "Lallai aikin kenan, kullum da safe sai a shirya a tafi aiki, ba a ma damu da yin aure ba kwata-kwata, Allah dai ya sawwaƙe." Ta faɗa cikin jin haushi. Wani kallo Asma'u ta maka ma Iya sannan ta ce, "Ikon Allah, wai ni Iya dan Allah in tambaye ki, shin mijin nan sayo shi ake yi a kasuwa ne? Haba, kin dame ni da magana ɗaya. Wallahi da ana sai da miji a kasuwa na tabbata da uwata ta siya min ko da mafi kaskancin daraja ne, ko don huce gori da takaicin da ake min a cikin gidan nan musamman maki." Ta faɗa a cike da jin zafin abin. Lokaci ɗaya idanuwanta suka kawo ruwa, tana gama faɗin haka ta fito a fusace, tana jin Iya na zaginta tana haɗawa da uwarta, tana faɗin duk ita ce ta ɗaure mata gindi, to ba za ta saɓu ba. Tana jinta amma ta yi mata banza. Ƙofar ɗakinta ta jawo ta rufe da mukulli saboda ɓacin rai, ko Baba Lami bata leƙa ta wa sallama ba. Ballantana ta leƙa ɗakin Anta Amarya wanda ya zame mata jiki duk safiya sai ta shiga sun gaisa kafin ta fice zuwa gurin aikinta. Ko da ta fito ma sama-sama suka gaisa da baba mai gadi domin sauri take yi, ƙarfe 8 saura ne, ta tabbatar da kafin ta je asibiti ta ma makara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna.